Barkanku da kasancewa a duk inda kuke, ina muku maraba a cikin shirin 77, shirin da ke yin duba da matasan Afirka. Sunana Edmeka Junior. Na ji daɗin tozali da ku. To, me za mu kawo muku yau? Za mu nausa da ku farfajiyar masu aikin damfara sadarwa na zamani a Ghana.
Ɗaya daga cikin aikata zamba ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Yaya kuke kallon salon mulkin mallaka da jagororinmu a yau? Za mu shiga tare da ku cikin Kenya don yin duba kan wannan batun mai rikitarwa. A Najeriya mukan yi kacibus da wani zanen fenti wanda ke amfani da salon rubutun iyaye da kakanni wajen yin zanunnuka masu ɗaukar hankali. Yanzu, ka taɓa tambayar kanka daga ina ake turo ma saƙonnin imel da ke shaida maka ka samu miliyoyin dala? A daga ina suke zuwa ne? Hakika waɗannan abubuwa ne da suka zama ruwan dare a Ghana, ɗaya daga cikin ƙasashen yammacin Afirka masu amfani da aikata miyagun laifuka ta amfani da na'urorin sadarwar zamani.
A duk lokacin da duhu ya yi tsakiya a tsakiyar birnin Accra, garin yakan zama tamkar rana ga masu aikata wannan ta'asa ta hanyar intanet kamar su Kofi. Wannan ba wai sunansa ba ne na hakika, baya buƙatar ya bayyana kansa ne a zahirance. Hakan kuma wata yarjejeniya ce da muka yi. Kofi ya kasance gagarumin ɗan damfara ta hanyar yin amfani da katukan cire kuɗi, wanda idan ya zo hannu zai shafe tsawon shekaru a gidan gyaran hali. A yanzu haka ya ɓoye kansa ne a wani waje, don ya sanar da mu yadda yake gudanar da sana'ar tasa, da ma haɗa kai da ya yi da wani ɗan Rasha.
'Yan Rasha sun ƙware wajen iya kutse a yanar gizo. Muna samun katukan cire kuɗin nan ne ma daga gare su. Ni dai gaskiya ba zan iya cewa ga yadda suke yi ba, domin wannan abu ne da ya shafe su gaskiya, amma dai sun ƙware wajen iya kutse sosai. Kuma mukan iya samun shi ne ta kafar dandalin sadarwarsu ko kuma ta hanyar tattaunawar rubutunsu.
Kofi kan sayi ɗaruruwan katuka ta barauniyar hanyar rubutaccen tattaunawa ko ta dandalin sadarwarsu akan dala Amurka 5 ta US kowane kwali. Amma fa caca ne kawai lamarin, don baka da masaniyar kowanne nawa ne a cikin kowane kati.
Wannan shine misalin katin Visa. Kuma wannan katin na Visa yana ɗauke da lambobinsa gabaki ɗaya. Duka lambobin suna rubuce.
A duk lokacin da Kofi ya gan shi da katin cirar kuɗin, yakan yi sayayyarsa ne ta yanar gizo-gizo don ɗauko kuɗin ta hanyar na'urar ATM. Abu ne mai hatsari, dalilin haka ya haɗa kai da wasu mazauna US da ma nahiyar Turai waɗanda ke sana'ar na'ura mai ƙwaƙwalwa.
This method
Su turo zuwa Ghana, da suke siya a kan kuɗi hannu. Kofi kan sami euro 1,000 a duk ƙarshen wata a kan wannan sana'ar tasa.
But
Amma yanzu yana ganin lokaci ya da ya kamata ya daina.
Gaskiya bana tinƙaho da abin nan da nake yi, kuma hakan ne ma yasa zan daina yi gabaki ɗaya. Waɗannan abubuwan na ajiye su ne a na'urata mai ƙwaƙwalwa, kuma nan gaba kaɗan zan goge su.
Sakawa shi ne lakabin da ake wa aika-aika ta yanar gizo-gizo.
Common practice.
Abu ne kuma da ya zama ruwan dare ba wai kawai a Ghana ba, hatta a Najeriya da ƙasashen da ke yammacin Afirka. Wani matashi ɗan rajin ƙwatarwa matasa haƙƙinsu, Abdulrazak Isa, shi ma yana sanar da wannan matsalar da ta yi wa matasa katutu. Hatta a inda yake zama, da yawan yara matasa sun tsunduma wajen aikata irin wannan ta'asa ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa.
A'a, ba wai gaggan marasa gaskiya ba ne ke aikata ta'asa. Matasa ne kawai masu ƙarancin gata da rashin tsayayyen abin yi, wanda kuma ba wai ƙoƙarinsu su ga sun cimma wani matsayi a rayuwarsu ba. Kar ka yi tunanin burinsu su tara gidaje ko motoci, kawai fatansu shine su samu kawai wani abin da za su kai baki.
Ɗaya daga cikin sanannun hanyar damfarar nan ana kiranta romance. A nan matasa kan yi ɓadda bami a matsayin mata ne, inda suke yaudaro kwaɗayin mazaje cikin wannan dandalin na sadarwa ta wajen tura musu kuɗaɗe da ƙayatattun kayayyaki na musamman. Yawancin waɗanda suka fi faɗa tarkonsu fararen fata ne daga nahiyar Turai da 'yan Amurka. Ƙwararren ɗan salon damfarar nan Romance ya samu kuɗaɗe wanda suka kai euro 400 cikin wata guda. Wani mai gudanar da salon damfara ta Romance mai suna Kenku.
Matasa suna tunanin cewa fararen fata suna kwashe dukkan wani abu mai amfani da suke mallake su. Suna amfani da waɗannan damammaki ne don ramuwar gayya da bautar iyayen da suke yi a kai. Dukkan waɗannan abubuwan wata ɗaukan fansa ne cewa da fararen fata suke yi musu a baya. Wannan shine dalilin su na aikata haka.
Dalilin kuma da yake sa masu kutsen yanar gizon ke jin cewa ba wani zunubi suke aikata ba, sukan ɗora hotunan 'yan mata masu jan hankali a matsayin su ne a hoton, sannan sukan naɗi muryar uwarsu ko kuma mahaifiyarsu, su yi amfani da ita wajen tura saƙon murya. Hakan yakan yi tasiri na tsawon shekaru, sai dai yanzu ana samun ƙwararrun masu kwamfuta da ke ramfo irin waɗannan kutsen, kamar dai yadda Kenku yake yi, wanda asirinsa ya tonu kwanan nan. Na haƙiƙance cewa kai ƙwararre ne, baka damu da ɓata dukkanin darenka ba. Na san duk abin da ka gaya min zuƙi ta malla ne. Ina kyautata zaton cewa kana daga cikin baƙaƙen fatan nan masu hanƙoron su raba mutum da dukkanin halayyarsa. Sunan laifin yana da wuyar sha'ani wajen zaƙulo masu aikata shi. A 2014, hukumar 'yan sandan ƙasar Ghana ta samar da wani ɓangare na musamman mai yaƙi da laifukan damfara ta yanar gizo, inda aka ɗora jami'ai 10,000 wanda suka dinga binciko da kuma zaƙulo ma'aikatan wannan kutsen. Sai dai Abdulrazak Isa na da ra'ayin cewa 'yan sandan ba su bi diddigin me ke haifar da wannan matsalar ba.
Ni babban kirana ga shugabanni shine su samar da dukkan wata hanya da za ta taimakawa matasa wajen samun abin dogaro da kai, da samar da doka mai ƙarfi wacce za ta tallafa wa matasan. Ina ganin idan wannan abubuwan suka samu, duk irin laifuffukan da ake aikatawa na yanar gizo-gizo za su zama tarihi.
A maganar nan da ake yi, gane masu aikata irin wannan damfara ta yanar gizo-gizo ya yi matuƙar cin tura a Ghana. Sannan lokacin da hukuma ke ƙoƙarin zaƙulo madamfaran, kullum daɗa samun ƙwarewa suke wajen aikata ɓarnar tasu.
Yanzu ana kiran 'yan damfaran da 'yan sakawa, wato ya da yaren Hausa kenan, wanda yake nufin ƙwato abin da aka wuce ma. Kuma kamar yadda kuka ji daga bakin ɗaya daga cikin 'yan sakawa, ya tabbatar da cewa yana damfarar Turawa ne sakamakon azabtarwar da suka yi a Afirka a lokacin baya. Amma kuma ku sani, ba ta inda mai almundahana zai samu uzuri. Wai ta ina ma yanzu ƙasashen yammacin China ke cin al'umma da buguzum na Afirka? Wasu na ganin cewa sabon salon mulkin mallaka ne kawai aka ɓullo da shi wanda ake mamaye ɗaukacin nahiyar. Wannan sabon salon ana masa laƙabi da sabon salon mulkin mallaka, inda ake karɓar umarni a kaikaice daga hannun ƙasashen Turawa. Masu suka suna bayyana cewa zuba hannun jari da tallafin da ƙasashen yamma da China ke bawa ƙasashen Afirka wata hanya ce da sabon salon mallakar tattalin arzikin Afirka da take tunƙaho da shi. Ƙarƙashin wani sabon salon yaudara wai na kawo ci gaba, an ba wasu ƙungiyoyin ƙasashen duniya damar mallakar gonakin kwakwan manja a Sierra Leone, wanda hakan hanya ce ta cutar da waɗannan manoma. Haka ma a Senegal an ƙyale ƙananan masunta da ƙananan 'yan tara gutsen kifaye sakamakon yadda masuntan 'yan ƙasashen waje masu amfani da jiragen ruwa kan daidaita tekun. Haka kamfanin gine-gine na ƙasar China kan ci karensu ba babbaka a ƙasashe na nahiyar Afirka. Canisawan da suka gina titin jirgin ƙasa a Kenya sun tara wa ƙasar bashin da zai musu wahalar biya na gaske. Ƙwararriyar nan tamu Edith Kimani ta samu taɓa alli da matasa mazauna babban birnin Kenya, wato Nairobi, don fidda a'i daga rogo. Tattaunawar ta ɗauki zafi da kuma nishaɗantarwa.
Birnin Nairobi, birni mafi girma a Kenya, kuma a dai birnin ne kusan shekaru 57 da suka gabata tutar Kenya ta samu 'yancinta, inda suka ayyana samun 'yancin cin gashin kai. To amma ya 'yancin cin gashin kai ya tsinci kanshi a Kenya da ma sauran dukkanin ƙasashen Afirka? Wannan ita ce tambayar mu akan abin da muke tattaunawa a yau, wato sabon salon mulkin mallaka. Me yasa har yanzu abin ya ƙi cinyewa a Afirka? Wa ya kamata a zarga? Amma kafin mu yi nisa a tattaunawa tamu, bari mu ji ta bakin Nanjala, wanda take yin sharhi akan tsarin siyasa kuma marubuciya a nan Kenya.
Ai ni a ganina tuni Kwame Nkrumah ya fassara mana sabon salon mulkin mallaka wanda daidai yake da mulkin kama karya. Abubuwan da ke faruwa kan gudanar da mulki daidai yake da yadda ake sarrafa mulkin ƙasar mu.
To, bari mu ji daga bakin manomi da ke nan gefen, Mr. Michael Kibinge. Saboda kai ka ce gonarka, kamar yadda ka ayyana, ta zarta shekara fiye da 100, ko shakka babu ta ma girmi ƙasar ta Kenya kenan. Kana ganin har yanzu bata sauka daga tsarin da wanda ya fara gonar tun asali ya ɗora ta ba?
Gaskiya ba haka ba ne, Edith, kuma na yi tunanin cewa sai mun ɗauke zukatanmu a matsayinmu na 'yan Kenya saboda shekaru 50 da suka wuce, sai mun daina damuwa da cewa wai 'yan mulkin mallaka sun takura mana.
Bari na sake dawowa ga Nanjala, zan kalubalance ki dangane da abin da Michael ya faɗa. Yanzu shekaru 56 fa kenan muke ciki, bai kamata a ce har yanzu ana maganar nan ta sabon mulkin mallaka ba. Idan zaki yi duba wajen ɗaukar misali kan batun nan na gona, muna gudanar da ita ne akan tsarin.
A duk lokacin da muke magana akan salon mulkin mallaka, to muna magana ne akan salo na mulkin kama karya, ba wai muna magana ba ne akan wani mutum da yake da fahimta irin tasa shi shi kaɗai. Mu duba ne Akan tsarin yadda yake gudana, shakka babu, zaka iya noma kofi ɗinka yadda kake so kuma zaka iya kai shi duk inda kake so ka siyar, amma ka kalli yadda kake sai da shi kofi ɗin naka, ko muhimmancin yadda ake bashi a sauran wajaje, yanayin yadda ba a biyan ka hakkin wahalar ka, to kwatankwacin abin da ake biya a kowane bangarori na duniya ne. Wannan shine zai baka fassarar yadda ake salon mulkin mallaka.
Bari na karkato ga Shefa, dan zan so mu kalli batun ne da Nanjala ta yi a baya. Salon gudanarwa ne mai kunshe da nuna danniya. To wai ina 'yan siyasar namu ne waɗanda ke da hurumin zama a tattauna da su, waɗanda ke da hurumin yin yaƙi ga duk wani abu da zai musguna mana?
Kenya ta tsinci kanta a wani salon gudanar da shugabanci mai cike da lalurorin da ba zai gudana yadda ya kamata ba, wanda ya haɗa da danniya da rikice-rikice da kuma nuna fifiko, ga kuma burbushin nan na tsarin mulkin mallaka mai nisanta al'umma waɗanda suke mulkar su. Wannan ne ya jefa al'umma cikin yanayin rashin sanin tabbas, inda kullum suke begen cewa muna buƙatar inganta rayuwarmu, a tallafi rayuwarmu, amma har yanzu abin ya ci tura.
To hakan na nuni da cewa kenan sabon salon mulkin mallakan kama karyan zamanin nan ya taɓo ko'ina a rayuwarmu, daga salon gudanarwar mulkinmu da tattalin arzikinmu, kai hatta tunaninmu ma bai tsira ba ta wajen mu'amalarmu. Amma ni har yanzu ina mamakin cewa ta ina sabon mulkin mallakan nan na kama karya ke samun matsuguni a tsarin gudanar da mulkinmu.
Bari ɗan tsakuro sunan Faransa. A zahirance Faransa har yanzu bata fita daga nahiyar Afirka ba, ko dan za a iya tabbatar da hakan idan muka kalli abin da ke gudana a Congo. Burin duk wani ba Afirke in ya kai kololuwa a kira shi ba Faranshi ko ba Faranshiya. Faransa bata yadda ta yi nesa da duk inda ta mulka ba. Kuma
Amma wasu za su yi mamaki a ce al'ummar Kenya ma ba sa tare da wannan tunanin, tun daga shi duk tattaunawa nan da muke muna yi ne a cikin yaren English.
A'a, akwai bambanci mai yawa a nan Kenya. Mu kuli-kuli ne, ba mu da gaba. Ba kowane shugabanmu na siyasa za mu yi wa wannan shaidar ba. Duk masu gudanar da sabon salon mulkin nan na kama karya suna amfani ne da wani shugaba na je ka na yi ka.
To a nan ka fi ɗora laifin ne ga gwamnatinmu ko kuma su Turawan mulkin mallakar da suka ƙirƙiri salon yadda za a dinga mulkar tamu?
Wannan kasawa ce babba idan har kullum za mu ci gaba da zargin Turawan nan na shekarar nan ta 2020. Kullum ba mu da buri da ya wuce korafi akan fararen fatar nan, hakan na nuna cewa Turawan nan ke mulkar mu har yanzu. To ya kamata mu sani yanzu fa muna watan Fabrairun shekarar 2020 ne, muna cikin tsundum a sabon salon mulkin mallakar ƙasar China.
To ya yi kyau, amma bari na ƙara ji daga bakin wasu da ke nan ɓangaren.
Matsalolin sun samo asali ne tun daga tsarin gudanarwar da aka ɗora ƙasar gaskiya. Idan muna magana ne akan kayayyakin da ake fitarwa waje, to ba ma kallon Kenyar akan kanta ko kuma al'ummar da ke zaune a cikinta. Ba kuma muke magana akai ba yanzu face abin da muka shuka can a baya. Don haka har yanzu ƙasashen yamma za mu zarga gaskiya, domin muna samar musu da duk abin da suke so.
Amma hakan daidai ne kuwa? Bari na mika tambayar ga Shifa da ke nan gefe. Amma ya dace a ce kullum alakanta matsalolin da ke damu mu har yanzu akan Turawan da suka zo suka kwato mu daga bakin kura, sun yi bakin ƙoƙarin su. To akwai wata hanya da za a samu daidaito ko hakan za a ci gaba ba tare da samun fuskantar juna ba?
Ai dama ƙofar fuskantar juna a buɗe take, ko kuma yanzu ta buɗe, amma ta buɗe ne kawai ga su farar fatar. Don haka ko da mun samu fuskantar juna, zai amfani ne kawai ta yadda suka so da kuma yadda za su iya sarrafa shi da yadda suka buƙace shi. Farar fata kullum burinsu su ne su gansu a sama, su ga suna juya kowa yadda suke so. Mu ma idan mun so za mu iya yin ɗaga kimar mu ta baƙaƙe. Sai dai hakan ba zai taɓa faruwa ba sakamakon cewa ba mu da jajirtattun shugabanni waɗanda za su iya ɗaukar rayuwarmu don ganin rayuwarmu ta inganta. Wannan aikin gaba za a kira shi da sabon mulkin mallaka ba.
Nanjala, amma dole wai dole kullum fushin mai dinga karewa ga fararen fatan nan? Akwai abin da ya zamar mana jiki kullum muke aikata shi a nan wanda ni a wasu lokuta nake tsame kaina daga aikata shi. Sukan ce ina son na daina amfani da duk wani abu na fararen fata. Zan koma amfani da abin da yake nuna mana mu 'yan ƙasa ne. Bayan gwamnati ba ta da kowace irin hanya ta ba da tallafin karatu. Kullum na fararen fata ne kaɗai, amma baka da komai kullum sai juya lamarin. Ni ba zan taɓa kallon kaina a matsayin wanda ya kuɓuta daga mulkin mallaka ba, daga hannun kowane irin tura mulkin mallaka, sakamakon abin da na sani a tarihi.
Taimaka ka ƙara buɗe mana wani abin.
Bai dace abin ya dinga damu ba, sakamakon cewa wannan shine zahirin yadda abin ya faro idan muka kalli tarihi. Da a ce ƙasa irin ta Belgium ce ta mulke mu, ba za su taɓa yoyowa a kanmu ba. Amma ni ba zan taɓa tsayawa ina ta maimaita abin da ya faru a shekarar 1889 ba.
Bari na karkato Na ga ta ƙagu, ta ɗora hannunta akan kumatunta.
Kin fuskanci abin da yake nufi ko?
Her hands are on her head.
Ni har na fara saduda ma sakamakon jin wannan batun. A duk lokacin da na ji mutane na ikirarin su ba abin da ya dame su da mulkin mallakar da aka musu, tambayoyi da dama kan yi min katutu a raina. Wani na so sabon salon mulkin mallaka ya yi a kanka da har zaka fara jin wanda suka daidaitar da kai abin da suka aikata daidai ne a gare ka?
Tony ya ayyana cewa abin da ya faru ya riga ya faru, ba zai taɓa canzuwa ba. Wannan wani tsari ne wanda duniya ke kai.
Tsarin na duniya ba komai ba ne face fararen fata sun saje da baƙaƙen fatan da ke Afirka. Wannan ita ce kaɗai dokar duniyar da ba za ta canza ba. Ina ganin wasu lokutan muna yin maganganun da ba su dace ba dangane da batutuwa masu muhimmancin gaske a rayuwarmu.
Haka ne, to kai Tony, ka yarda da wannan zargin na cewa sabon salon mulkin mallaka ya ma na son da baka iya gane yanayin da ake ciki, wanda har baka iya gane cewa maganganunka na da illa?
Gaba ɗaya wannan shirme ne. Bari ne amfani da salon harshen Nasara, tunda ta haka aka ilmantar da mu. Kusan mafi yawancin mutane da rayuwa ta musu gwatsan kyanwa sai sun fara maganganu marasa daɗi akan iyayensu, wataƙil su dinga zargin iyayensu maza da kwankwaɗar barasa, ko iyayensu mata ba su nuna musu son da ya kamata ba. Kusan duk haka muke. Dole mu cire cutar nan da ke ranmu, musamman akan fararen fata, wanda ya mana katutu a nan ƙasar.
Which we have in this country.
Mun faro ne da tambaya mai rikitarwa gaske, sabon salon mulkin mallaka, me yasa har yanzu ake batun shi a Afirka? To amsar dai a nan ba ta wuce tarihinmu. To nan wa ya kamata a ɗora laifin? A gaskiyance kowannen mu abin zargi ne, sannan ku da jimirin kallon mu.
Muna mika godiyarmu ga duk wanda suka samu shiga wannan tattaunawar tamu. Bari mu ga kaɗan daga cikin ra'ayyukan ku da kuka turo ta dandalin Facebook ɗinmu. Yanzu Bari Joshua daga Najeriya ya turo mana kamar haka: Ni ina ganin shugabannin ƙasashenmu da 'yan siyasan mu ya kamata mu zarga sakamakon yadda suke alkawari ba tare da sun cika ba. Sannan akwai Ambe Jude daga Cameroon yana cewa idan manyan ƙasashe za su mai da hankali wajen haɓaka kasuwanci da samar da damammaki da cusa soyayya, to tabbas za mu amfana da dukkan dukiyar ƙasarmu da ke da shi. Duniyar nan tamu ba za ta zaunu ba tare da nuna soyayya ba. Mun gode da saƙon da kuka aiko mana. Idan kuma kuna buƙatar kallon dogo tattaunawa tamu, za ku iya bibiyar mu a kafar YouTube ɗinmu. To yanzu kuma za mu koma can baya, tun ma lokacin da Turawa ba su sa ƙafarsu a nahiyar Afirka ba. Ko kun taɓa jin kalmar da ake kira Nsibidi, wato tsari ne na kalmomi da ake rubutu da shi a gabashin Najeriya tun kafin shigowar baƙaƙen Latin? Sai dai abin baƙin ciki, Nsibidi kusan ya ɓace ɗungurungun, ba a wani tuna shi. Amma yanzu an samu wani sabon marubuci da zai dawo da hanyar rubutun.
Sanannen ɗan kundin bala kenan da aka taɓa yi a tarihin Najeriya, Major General Chukwuemeka Ojukwu, mutumin da ya jagoranci yaƙin Biafra shekaru 50 da suka gabata. Wannan zane ne da yake nuna mana wani abin takaicin da ya shuɗe wanda al'umma da dama ba za su so su tuna da shi ba. Amma Obinna Eze, mai zanen da ya samar da shi, ya zaɓi ba da wannan labari ta wata hanya mai ƙayatarwa. Wato ta amfani da salon rubutun mazaunan farko a nahiyar nan ya sirranta saƙon shi mai alfanu mai ɗauke da fatan asasa zaman lafiya da haɗin kai ga juna.
Idan ka kalli fuskar nan, za ka ga wani abu kamar rubutun jagwalgwalo, amma ba jagwalgwalon ba ne ko kaɗan. Wannan wani manuni ne da ke cakurkuɗuwa da tsarin hawa da sauka da lanƙwaya su a hankali don in samar da fuska. Don haka idan kalla za ka ce Ojukwu ne.
Waɗannan ma'aunai wata hanyar sadarwa ce da mazaunan farko na kudu maso gabacin Najeriya suke amfani da shi kafin faruwar mulkin mallaka a Afirka. Ana kiransu Nsibidi. Obinna ya bayyana cewa Nsibidi wata shaida ce da take nuna cewa ko shakka babu al'ummar Afirka na da hanyar rubutunsu kafin shigowar Turawan mulkin mallaka. Wannan wani ɓangare ne na farfaɗo da manunin da mazaunan nahiyar Afirka na farko suka yi amfani da shi wajen sadarwarsu. Kuma yunƙurin nahiya ne ya jawo hankula matuƙa bayan da aka yi amfani da rubutun da Nsibidi a shirin fim ɗin Black Panther. Nsibidi na ɗaya daga cikin rubutun da aka yi amfani da shi a ƙirƙirarriyar ƙasar fim ɗin Wakanda. Masana zane a nahiyar Afirka sun ce shirin tamkar karramawa ce ga dukkan wani yare da aka daina amfani da shi.
Duk wanda bai san tarihin shi ba, to tabbas bai san waye shi ba. Saboda ta nan ne za mu san su waye mu, ta nan ne kuma za mu kare al'adarmu. A nan ƙimarmu ta tattara.
Heritage.
Don haka dole mu kare tarihinmu da kuma jininmu, dole ne mu alkinta shi ta kowace hanya da kuma muna da ikon yin hakan.
With everything we have got.
Obinna ya ƙara da cewa a koyaushe yana amfani da rubutun Nsibidi a zantukan shi. Alamomin sun zama ababen amfani tun daga lokacin da ya gano su shekaru da dama.
Na ɗauki hoton rubutun ta kafar intanet. Daga lokacin na riƙe abin da gaske, har ta sa na fuskanci yadda alamomin ke tafiya da hawa da saukarsu da kuma samarwa da kowanne fassarar shi,
give it flow and give it rhythm.
Da yadda za su danganta da junansu da samar da ma'ana ɗaya. Daga nan ne Nsibidi ya kasa rabuwa da ni kamar yadda ni ma na kasa rabuwa da shi.
Nsibidi and Nsibidi got into me too.
Babban burin da Obinna ke da shi bai wuce ilmantar da mutane kan tsarin rubutun Nsibidi ba, da kuma karkato da hankulan duniya su karɓe shi.
Bai kamata a ce mun watsar da al'adunmu da tarihinmu ba, tunda muna batu ne akan tarihin shekara 25 da suka gabata. Rwanda da babban birnin su sun ga wani kisan ƙare dangi da ya afka musu, amma tun daga wannan lokacin a hankali Kigali ta fara mai da komaɗarta zuwa birni na zamani. A yau ɗin nan da muke magana, birnin ya fara bunƙasa ta wajen abubuwa masu ɗaukan hankali, sannan ga matasa waɗanda suka ginu wajen kafa masana'antu da cibiyoyin amfani da na'urori masu ƙwaƙwalwa da ma wajen yin kwalliya kamar Izol da Kevin sun samu masana'antunsu ta takalma. Su kewaya da mu cikin birnin ƙasar tamu domin mu shaƙata.
Enjoy.
To, ni ce Yizol.
Da kuma Kevin.
Muna masu farin cikin tattauna da ku a cikin ƙayataccen birnin Kigali.
Birnin da yake kunshe da manyan tsaunuka. Hey!
Yizol da Kibain dukkanin haifaffun birnin Kigali ne wanda yake ɗauke da fiye da mutane miliyan 1.300 a kullum bunƙasa yake. Rwanda na kewaye da ƙoramu, sannan birnin haɓaka yake tamkar wutar daji, sannan ana wa birnin fatan cewa nan gaba zai zama Singapore ɗin Afirka. Kamar yadda aka tsammata, matasan 'yan matan guda biyu na da sha'awa ga ƙera takalma. 'Yan kwalisa sun fara sana'ar tasu ne a shekara ta 2013 kuma cikin ƙanƙanin lokaci suka samu wajen samar da ƙayatattun kaya da ya dace da al'ummar Afirka.
Nan muna ɗaya daga cikin shagonmu ne da ke cikin birnin wanda kuma muke tunƙaho da shi. Mun fara buɗe shagon nan ne ɗan ƙanƙani don bai wuce faɗin mita 20 ba, amma a yanzu ya bunƙasa duk a cikin watanni 7 da suka gabata muka faɗaɗa shi.
Irin takalma nan da muka ƙirƙira hatta a yanar gizo-gizo su ma ana sai da su, don haka ko ina ake a faɗin duniya za ka iya sayan su. A yanzu haka suna da mutane 50 da suke musu aiki a wajen Kigali kawai. Akwai wasu abubuwa da dama da suke samarwa. Tsayawa tsayin daka shine sirrin dukkanin wani mai gudanar da ƙaramar sana'a kamar yadda muke gani a sauran biranen Afirka. Dubunnan mata kan yi dafifi zuwa birane domin hankoron samun aiki da kuma ingantacciyar rayuwa, amma babban ƙalubalen da suke gani cikin biranen shine. Kevin da Isolde sun nausa da mu cikin wata yalwatacciyar kasuwa inda suke siyan kayan itatuwa.
Kigali birni na ne da nake alfahari da shi da ya bunƙasa da samun canje-canje cikin abin da bai wuce kiftawar ido ba, kuma kamar yadda muke jin daɗin bunƙasar da yake yi, za mu ci gaba da bada gudunmuwa wajen tabbatar da cewa ba wanda ke sha'awar fita daga cikinta. Musamman wajen kiran masu ƙananan masana'antu da su samar da kyakkyawan yanayi da aikin yi ga jama'a da kuma buƙata da kuma ƙarfafa gwiwar mutane da samun damammakin da muka samu ba.
Kigali ba wai ya fice ba ne kawai wajen yawan lambuna masu ni'imar gaske da itatuwa galla-galla ba. Kawai ya kasance birni ne wanda babu tashin hankali a cikinsa. Kamar kuma yadda gwamnatin Rwanda kullum take bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta mai da birnin na zamani. Ta ciri tuta wajen bawa al'umma haƙƙinta kamar 'yancin bayyana ra'ayi, ƙasar ta kuɓuta daga wani mummunan kisan ƙare dangi da ya faru shekaru 25 da suka gabata. Nan wani waje ne na kisan ƙare dangi da ya faru a Kigali, wanda kuma al'ummar suke tunawa da shi.
Kisan ƙare dangin da aka yi wa ƙabilar Tutsi a 1994 labari ne da ba shi da daɗin ji ko kaɗan, amma a wani ɓangare ne da ake koyar da al'ummar Rwanda su waye mu. A matsayinmu na matasa, mun koyi yadda za mu ɗaga kimar ƙasarmu don mu haɗa hannayenmu gabaki ɗaya, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu kai gaci ga inda muke so mu tsaya.
Ci gaban da birnin ke samu abu ne da ake iya ganin sa a zahirance. Sabbin shaguna da wuraren kwalan da makulashen da ake kafawa a duk wata a birnin. Kevin da Izal sukan je ɗaya daga cikin wuraren shan shayin da ke cikin birnin Kigali domin samawa kansu ɗanɗano mai garɗi irin na shayin Larabawa.
Shayi a wajena wani abu ne mai mahimmanci kafin na fara aiwatar da komai shi nake fara sha.
Wani abu guda kuma da zan daɗa tabbatarwa, waɗannan abubuwan guda biyu ba sa taɓa wuce mu a duk sanda muka sami kewaya cikin Kigali. Mukan kammala tattaunawar mu da cibiyar taron nan wacce a yau ta yi fice a ƙasar nan. Sannan sai wajen nan wanda ya dace da salon ɗaukan hoto na ɗauki da kanka.
Kigali ba wai birni ne kawai ya ƙware wajen ƙera takalma da tsafta ba.
Akwai abubuwa da dama da ido zai so ya gani.
Ku zo ku kashe kwarkwatar idanunku a Kigali. Sai an jima Kigali.
Wannan ma dole ne sai na sanya Rwanda cikin ƙasashen da zan ziyarta. To masu kallon mu, anan muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Ku ci gaba da bibiyar mu kuma ku tura mana saƙon ku na email a 77@dw.com idan kuna da wani abu da kuke da buƙatar ƙarin bayani a kai. Bari mu karkare shirin da wata waƙa ta wata mawaƙiyar Najeriya Wannan ita ce waƙarta mai suna Kolongo da ta yi tare da Timaya. Sannan mu haɗu da ku wajen kare coronavirus. Sai.